ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje kuma a taƙaice, bayan fatan nasara da muke yi wa muminai tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, ya gaggauta bayyanar Imam al-Asri wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato wani ɗan tsokaci ne nake so in yi gajere a cikin wannan takaitaccen bidiyon game da abin da yake faruwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ta, ya kare ta, ta ci gaba da fitar da al'ummar musulmin duniya kunya. Wato a daidai irin duk lokacin da irin abubuwan nan suka taso, musamman yanzu da muke ciki na hare-hare da wancan makiya Allah suka kai wa ƙasar Iran, duk da yanzu Iran ta fara wato mai da martani mai zafi. A tun da safe na ga da yawa wasu suna da wani tunani ko sukan yi wasu maganganu da suke nuna cewa, ah to ita ƙasar Iran tun da ana ta kai mata farmaki, me yasa ƙasar Iran ita ma ba za ta wato kai hari wato na fitar hankali ba lissafi, ta manta da wani abu wai shi dokoki ko insaniya, wato humanity ko mutuntaka? Me yasa ƙasar Iran duk ba za ta wato yi biris da duk wasu dokoki da wasu ƙa'idoji, wato ita ma ta fita hayyacinta, ta ringa kai hari da sharasa, wato da rashin bin ƙa'idoji da dokoki, wato ta manta da duk wasu ƙa'idoji? Suna cewa me yasa Iran ba za ta yi haka ba? Wasu suna da wannan tunanin shi sun fara ma wato ɗauka, suna ganin kamar rauni ne ga Iran, ko an riga an yi galaba akan Iran, ko abin da ya kama da haka. Daga dukkan ɓangarori ana samun wannan. A haƙiƙanin gaskiya, wannan gaban na so in yi wato tsokaci a kanta a gurguje. Na farko, masu irin wannan tunanin cewa me yasa Iran ba za ta bu salon da ɗayan ɓangaren suke bi, wato wanda ya saba wa tunani da hankali da wato wuce gona da iri da kama karya, me yasa ƙasar Iran ba za ta yi wannan ba? Na farko, yana da kyau mu sani cewa wato ɓangarorin biyu sun bambanta, da ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ɓangaren wato waɗancan maƙiya Allah akwai bambanci. Waɗannan wato mutane sun ginu akwai wani abu da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba a kansa ta ginu ba. Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, jamhuriya ce ta musulunci, daula ce ta musulunci. Sannan kuma bil akhas ta kasance tana kan koyarwa wato ta Ahlul Bait alaihimus salam, wato karantarwa ta shi'anci. Da haka Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana bin wato dokoki ne irin yadda wato dokokin musulunci ya shimfiɗa, wato a matsayinta na mai amsa sunan Jamhuriyar Musulunci kuma mai amsa wato mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, suke tafiya akan karantarwa Ahlul Bait alaihimus salam. Musulunci, kamar yadda muka sani, ya tsara dokoki a yadda za a yi mu'amala, mutum zai mu'amala da kowa, sawa'un masoyi ne ko maƙiyi ne. Wato musulunci ya shimfiɗa dokoki na yaƙi ko wato ainihin hatta a halin adawa akwai akhlaq na musulunci, akwai akhlaq na siyasar musulunci, akwai adabiyatu na musulunci. Musulunci yana da dokoki, ba kara zube yake ba. So Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ginu ne akan waɗannan abubuwan, ta ginu akan karantarwa da tarbiyyar Ahlul Bait alaihi salam. Kamar yadda muka sani kuma, su Ahlul Bait alaihi salam sun kasance wato ala ra'asi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun kasance hatta a lokacin yaƙoƙi da maƙiyansu, wato da maƙiya musulunci, akan wannan dokoki da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa suke kai. Kuma sun kasance akwai wato bisa doro na adalci da gaskiya da tsayawa akan hadafi. Wato ba su kasance suna ruɗuwa ko suna sunkuyawa wato dafi'i na ɗaukar fansa ko huce fushi ko kuma tabbatar da hadafi ta kowane yanayi saboda su cimma wato abin da suke so. Da haka Ahlul Bait alaihi salam wannan ce karantarwar su. Za mu ga muka koma a yaƙoƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk irin kunci da tsanani da jarraba da ake shiga, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai bar wato wannan doron na karantarwa na musulunci da insaniya, wato humanity na musulunci, da adalci na musulunci, da tsayin daka na musulunci, da kasancewa akan gwadabe wanda yake na daidai. Hatta a lokacin yaƙi da lokacin tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai sauka daga kan wannan karantarwar ba. Haka a immatu Ahlul Bait alaihi salam, muka ɗauki rayuwa Imam Ali alaihi salam ga baki ɗaya tun daga shahadar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu ga Imam Ali alaihi salam akan wannan doron ya ginu. Shi yasa har lokacin yaƙin wato Siffin da sarkin Sham Muawiya, Imam Ali alaihi salam har yana faɗa cikin siffanta Muawiya, yana cewa: "Wallahi ma Muawiyatu bi adha minni, walakinahu yaghdiru wa yafjuru, wa laula karahiyatul ghadri Lakuntu min adhan nasi. Haka Imam Ali alayhi salam yake cewa, wallahi ma Muawiyatu bi adha minni. Muawiya, na rantse da Allah, inji Imam Ali alayhi salam yana siffanta Muawiya, yake cewa na rantse da Allah, Muawiya bai fi ni wato sanin yadda ake shirya kitimurmura da makirci ko kaifin ƙwaƙwalwa ba. Imam Ali alayhi salam ya ce Muawiya bai fi ni ba. Walakinahu yaghdur. Imam Ali alayhi salam yake cewa sai dai shi Muawiya yana yin yaudara ne, yana yin makirci ne, yana yin cin amana ne. Wa yafjur, kuma yana fajirci yayin da yake yaƙata. Kawai ya ce me yasa Imam Ali yana da ƙarfi, ko me yasa Imam Ali alayhi salam bai kaza ba, me yasa, kamar yadda wasu daga cikin rundunarsa suka yi ta yi. To shine yake cewa walakinahu yaghdur wa yafjur walaula karahiyatul ghadri. Imam Ali alayhi salam yake cewa ba da ban kyamar yaudara da makirci ba da nake da ita, wato karantar wannan da manzo Allah ya dora ni da musulunci yake kai, la kuntu min adhan nasi. Imam Ali alayhi salam yake cewa da na kasance ɗaya daga cikin mutane mafiya ƙwarewa wajen aikata yaudara, wajen aikata kitimarmara, wajen bin salo na siyasa da shirya duk wani mugunta da wani makirci, inji Imam Ali alayhi salam. Walakin kullu ghadaratin fajara wa kullu fajaratin kafara wa likulli ghadirin liwa'un yu'rafu bi yawm al-qiyamah. Wannan magana Imam Ali alayhi salam ce, tana cikin Minhajul Balagha. Imam Ali yake cewa saboda menene? Dukkanin wata yaudara da makirci da kutungwila da kitimarmara hanya ce take kai mutum zuwa ga kafirci. Kuma duk mutumin da ya kasance mayaudari, Imam Ali alayhi salam ce za a tashe shi ranar alkiyama da tuta, wato za a san shi da wannan abin, da wannan ɗabi'a ta kafirai, ta fajirai, ta mayaudara ranar alkiyama, har zuwa ƙarshen maganarsa. Da haka Imam Ali alayhi salam yake cewa menene? Wallahi ma Muawiyatu bi adha minni. Muawiya bai fi ni makirci, sanin yadda za a yi makirci ba, amma ni ba na yi. Da haka su ma ƙasar Iran suna kan wannan koyarwar ne. Dole wanda zai masala musulunci ya kasance akan wannan, ko da ya san yadda ake makirci, ya san yadda zai je kashe wanda ba su ji ba su gani ba, ya san yadda zai je kashe yara, ya san yadda zai kashe mata. To amma musulunci bai koyar da haka ba. Komai ana yin sa ne da hankali. A ruwaito la yuda'u Allahu min haythu yu'sa, ba a saba Allah, ba abin Allah ta inda ake saba masa. Wato al-ghayatu la tubarriru al-wasila. Dan kana so ka cimma wani hadafi, ka taimaki musulunci, ka yi nasara, to amma ba a yarje ma ka bi wasu miyagun hanyoyi ba, ka fita daga tsarin yadda musulunci da hadafin musulunci na adalci da gaskiya. To amma menene? Su maƙiya Allah a kullum wannan salon suke bi. To da haka abubuwan da ɓangarorin biyu suka ginu akwai bambanci. Kamar yadda abin da Imam Ali ya gina a kansa ya bambanta da abin da Muawiya ya gina a kansa, sarkin Sham ya gina a kansa. Yasa hatta Abul Faraj al-Asfahani a cikin Maqatil Talibin da ya nakalto ruwayar da Muawiya yake cewa yayi fatali da sulhun Imam Hassan, yake cewa, rawin yake cewa, wa kana Muawiyatu wallahi ghaddaran. Muawiya an mai shaida da tsananin, wato shi dahiya ne. A Larabci aka ce dahiya, mutum wanda ya kware wajen makirci da shirya kaidi. Kowa ya san Muawiya da wannan. To duka ɓangarorin sun ginu ne akan haka. Abin da zai ƙara tabbatar ma da magana Imam Ali da yake cewa wallahi ma Muawiyatu bi adha minni walakinahu yaghdiru wa yafjur, shine abin da ya faru a yaƙin Siffin. Imam Ali alaihi salam a lokacin nan da ake tsaka da a yaƙin Siffin, da ɓangaren Muawiya suka fara samun ruwa suka kewaye shi, sai suka hana rundunar Imam Ali. Rundunar Imam Ali alaihi salam suka wahala, sai da aka fafata ta ƙarfi aka ƙwace wannan ruwan, ya dawo ƙarƙashin ikon wato rundunar Imam Ali alaihi salam. To me ya faru a wannan lokacin? Me ya faru a wannan lokacin? Sai ya zamanto cewa Imam Ali alaihi salam aka zo aka ce to mu ma mu rama abin da suka yi mana, mu rama, mu cire kyawawan ɗabi'u, mu cire insaniya da humanity, mu rama abin da suka yi mana. Imam Ali alaihi salam ya ce a'a, a'a, ku bar su su sha ruwa. To wannan shine akhlaq da ɗabi'un musulunci, kuma da wannan ake yin nasara. Manzon Allah da ɗabi'unsa da kyawawan ɗabi'u, hatta a wajen yaƙi da mu'amala da maƙiyaye nasara. Wani mawaƙi yana cewa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Da siyasa da dabaru da hikima manzon Allah ya nasara a linan, a lokacin taushi, wa shiddatan, da kuma lokacin tsanani. To haka ake yi, haka ake salo. Shi yaƙi ɗan zamba ne, hikima ake sa. Duk wanda yake biye wa adifa, yake biye wannan, to ba zai yi nasara ba. Ba haka ake yi ba, kuma ba rauni ba ne ba, haka karantarwa musulunci take. Na'am, su waɗancan ɓangaren sun gina akan wato wannan siyasa ko kuma wannan salo na yaudara da cin amana da yin kan mai uwa da wabi da wuce gona da iyaka. Amma wannan ba akhlaq din musulunci ba ne. Jamhuriyar musulunci ta Iran, tunda tana wakiltar musulunci ne, tana amsa sunan musulunci, to dole ta ɗabbaka wannan dokokin na musulunci. In ba ka ba musuluncin take yi wa ba kenan. In ba ka ba musuluncin take yi wa ba. Haka Ahlul Bait alaihi salam suka ɗori manzon Allah, Imam Ali, haka Imam Hassan ya ringa yayi mu'amala da Muawiya.
Ba sa yaudara, ba sa aikata abin da yake ya saba karantarwa musulunci ko a lokacin tsanani ne. Hatta Imam Hussein alaihi salam, Imam Hussein shi ma haka ta faru bayan shahada Imam Hassan a shekara ta 49 ko shekara ta 50. Shekara 10 Imam Hussein bai motsa ba. A lokacin hawa suna ba abin da zai yi, an kashe ɗan uwansa, an kashe babansa, an yi kaza, ya koma ya noke, ya yi shiru, ya likime, ya yi kaza. Imam Hussein duk ya shiru saboda yana wato motsawa ne da motsawan musulunci, yana motsawa ne bisa dokoki da dokokin musulunci da kuma ittila'i da yadda Allah subhanahu wataala ya kimsa masa, da kuma cewa shi imami ne ma'asumi, ya san kuma maslaha, yana auna gwargwajenta. Saboda shi an yi sharaɗi da Mu'awiya ma dama cewa Imam Mu'awiya na nan in ya mutu ne, ko dai Imam Hassan in yana nan, ko Imam Husaini. To amma Mu'awiya tun a ranar shi ya ce ya take wannan sulhun da aka yi. Amma su ɓangaren Imam Hassan da Imam Husaini sun ci gaba da zama. Bayan Imam Hassan, Imam Husaini shekara 10 nan ya ci gaba da zama. Sai a shekara ta 60 bayan hijira, ƙarshen ta, ƙarshe ƙarshen ta, bayan mutuwar Mu'awiya, Imam aka naɗa Yazidu. To daga nan ne Imam Husaini ce to fa al'amari yanzu ya canza, wancan sharaɗi ya sauka. To sannan Imam Hussein ya motsa farko ƙarshen shekara ta 60 zuwa shekara ta 61 aka yi waƙi a Karbala. Da ƙarshe kuma waye nasara? Imam Hussein ne alaihi salam. To haka karantarwa Imam Ahlul Bait alaihi salam take. Haka Imam Zainal Abidina har a waqa'atul Hara a Madina, tare da cewa wancan ɓangaren makasa mahaifinsa ne, maƙiyansu ne, amma yadda Imam Zainal Abidina ya ringa mu'amala da su. Haka sauran a'immatu Ahlul Baiti, Imam Muhammad al-Baqir, Imam Ja'far as-Sadiq, har lokacin kashe baransa Ma'alla a gwamnan Madina, da yadda ya ringa mu'amala. Duk irin waɗannan Ahlul Baiti su suna tafiya akan doron musulunci ne, suna tafiya akan wato ainihin doro na insaniya da adalci. Ba wai dan kawai suna so cimma hadafin su ba ko su ɗaukan fansa, su intiƙami, su bi kowace iri hanya. Akwai yadda ake bi kuma suna sa hikima daidai gwargwado. To haka su ma malamai jagorori na mabiya Ahlul Shi'a akan wannan suke tafiya, akan wannan gwadaban suke tafiya. In mutum ya bibiyi tarihin malaman Shi'a zai ga yadda wato ainihin suke tafiyar da al'amarinsu, suke tafiyar da al'amarinsu cikin hikima da dabara da salo. Shi yasa su suke da nasara a koda yaushe. Ma'abota wilaya Ahlul Bait alaihi salam su ne a sama saboda sun yi riko da wannan mabda'i na musulunci. Waɗancan makiya ba su da mabda'i mai kyau na keta insaniya, shine mabda'in su da salansu da keta mutuntaka da keta duk wasu dokoki. Jagorori ko wanda suka kansu tarihin wato wannan tafiya ta Ahlul Bait alaihi salam, duk waɗannan jagororin da suka jagorori hatta a yanayi na kunci da tsanani, za a ga suna riko da mabadi da tsari na musulunci, haka suke tafiya. Kwana-kwanan hatta a ƙasar Iraki shekarar 2014 lokacin shigowa ISIS, Daesh, me ya faru? Me ya faru? Sai Sistani kan ya fatawa, ana ta maganganu, ana kaza, ana kaza, amma sai aka tsaya aka yi dirasa abin, aka sa hikima. Wasu na me yasa sai ba zai magana ba, kaza da kaza, irin waɗannan abubuwan. Amma da ƙarshe da aka tsara abin cikin lokaci kankani aka yi nasara. Kai har lokacin bayan an yi fatawar kare kai ta sai Sistani a 2014 a Hashid, ba lokaci ɗaya rundunar Hashid suka shiga gadangadan wannan yaƙin ba. Duk irin waɗannan tawagogin wanda suka dawo daga Siriya da sauransu su ne suka fara shiga. Sai da aka gama tsara komai aka haɗaɗa shi. Duk mutumin da baya tsari, baya bin abu cikin hikima da dabara, to zai yi asara. Da haka su ma ƙasar Iran suna da mugun, duk wanda ya san ƙasar Iran suna da tsananin dabara da wayo da hikima. Na'am, cika ta Allah ce, amma suna da dabara, suna abin su sannu da hikima. To da haka ne mutum zai nasara. Ba wai mutum ya zama kawai mushaghib ba, kawai ba lissafi, ya zama tota ashwa'i, komai kawai ba lissafi ya zama yana yin sa. To tarihi shi yake maimaita kansa. Mutumin tunda suna amsa su jamhuriyar musulunci, dole su bi dokokin musulunci, dole a ga musulunci a tattare da su. Kuma da wannan za a yi wato ainihin da wannan za a bayyana a duniya akhlaq da ɗabi'u na musulunci, ba da rikici da tashin hankali ba, bisa dokoki ba. Na'am, akwai takaici, mutum ya ji akwai adifa, mutum ya ga yadda ake wato cin zarafi da kuma abin da ake yi wa muminai, akwai zafi. Kuma tun zamanin annaba hakan ta kasance a lokacin sahabbai, amma Allah ya ringa haƙurƙurtar da su. Akwai wanda lokacin sai da suka cire tsammani, amma da ƙarshe Allah yake cewa da ƙarshe taimakon Allah ya zo. Ala inna nasrallahi qarib, taimakon Allah zai zo. Da haka abin da nake so in ce, sako na farko, to a fahimta fa waɗannan akwai bambanci tsakanin ɓangarorin biyu. Waɗannan musulunci suke wakilta, karantarwa Ahlul Bait suke wakilta. Waɗancan kuma tawagar shedan ce da karantarwa shedan suke wakilta. Sannan yana da kyau mu ankare, mu zama cikin basira, yan uwa, cewa Wannan fa nuna cewa mutum ya ringa bayyana Iran ko da baya tare da ita, bayyana nuna cewa Iran ta samu kamar rauni ko ragwanta ko kuma abin da ya kama da haka wajen gudanarwarta, saboda bata bi irin hanyar da waɗancan suka bi ba ko abin da ya kama da haka, to da nuna kamar Iran ta yi rauni ko irin wannan, zai taimaka wa makiya wajen cimma abin da suke so, ko kuma ya shawwaha, ya ɓata wato sura gwagwarmayar musuluncin ma, ko kuma wato ya jawo wato a canza wani Iran wani kallo da ake mata. Dole a sa hikima da basira cikin isar da saƙon. Kuma mutumin da duk mutum mai in yana kallon abubuwa da irin aka cewa me yasa ba za a yi kaza, me yasa ba za a yi kaza ba, to wannan kamar yana nuna karanci na gaskiya sanin mabadi na musulunci, siyasa ta musulunci da gudanarwa ta musulunci. Ni yanzu ne akan kaina, na'am, zaka ji zafi. Ni yanzu akan kaina ina cewa me yasa ba za a yi kaza, ina cewa wallahi da ni nake da iko ana ke da yau ba wani maki basayu ne da zai kwana a duniya. To amma menene? Dole akwai asbab, akwai jarrabawa, akwai matakan da ake bi. Al'amari yana buƙatar dirasa, yana buƙatar sa hankali. In ba haka ba za a yi nasara ba, ba za a yi nasara ba. Larabawa suna cewa ma haka za turadul ibl ya sa'adu turadul ibl. Komai ana buƙatar a sa wato hikima, a sa dabara, a sa tunani a cikinsa. In ba haka ba za a yi nasara ba. Kuma Iran suna da dabara, suna da wayo ta wajen wannan, ko a cikin mu'amalolinsu na abubuwa, suna abin abubuwa a sannu a sannu. Kuma duk wanda ya san wato Iran halin da aka ciki, ƙasashen da suka sa ta a gaba, to dole ya jinjina musu ma dakewar da suka samu sai kai. In ba a yaba musu ba, to ba a kushe su yadda suka samu kansu. Shi yasa ake cewa wallahi ko a yanzu Iran ta faɗi, da Allah ya kiyaye ya taimake su, wallahi ko a yanzu aka ce an kayar da wannan wato daula ta Iran, sun yi ƙoƙari kuma sun cancanci asara musu, a jinjina musu, sun yi ƙoƙari. Kaga kan biyo wa adifa, mutum ya biyo tunanin cewa ah, me yasa ba za a me yasa ba za a bi yanda waɗancan suke bi ba? A'a, akwai bambanci ne, akwai bambanci tsakanin ɓangarorin biyu, akwai bambanci. Dole ya zamanto an sa tunani, an sa wato hankali. Kuma sashin wasu abubuwa na yaƙi da siyasa da yawa, mutum ba a cikin sa yake ba, wallahi wasu abubuwan ba zai sani ba. In dai mutum ba layinsa ba ne, ba zai san wasu abubuwa da yawa da suke faruwa ba, in dai ba a layin mutum yake ba. Da haka babban dai abin da suke buƙata kawai a mu yanzu shine addu'o'in mu da muke nesa, addu'o'in mu da musanada ta ƙarfafa ra'ayi da jihadi na tabiyin, jihadu tabiyin, kamar yadda Sayyidin Khamenei hafizahullah jihadu tabiyin ya bayyana shi, ya kaddamar littafi gare shi. To dole a ɗabbaka jihadu tabiyin yanzu da musanada, wato da taimakon gaskiya. Wannan mihiwari ne, faɗa ne tsakanin gaskiya da batil. Dole mutum ya tsaya a tare da gaskiya, babu wani tsaka-tsaki. Da haka addu'a suke buƙata, wato da goyon baya da kuma wato jihadi na tabiyini, na bayyana gaskiya. Shine kawai abin da yanzu ake buƙata, ba wani abu. Amma wasu abubuwan da yawa in dai mutum baya ciki, wallahi ba zai sani ba. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, wanda yake cikin abu shi yake sanin wato yanda yake. Kuma tun ana fara tun sa Iran ba za a yi kaza ba, a jira, a jira, ana cewa al'amalu bi khawatimiha, ana jiran a jira ƙarshe a gani. Inda ba ƙasa ai yanzu nan ake gaddamar kokawa, ga ƙasar Iran ta fara mai da martani. To a jira a gani ya al'amari zai ƙare, ya al'amari zai ƙare. Kuma a koda yaushe dama tun tarihi musulunci mun faɗa, a koda yaushe za ga sai an shiga kunci da tashin hankali, wa balagatul qulubul hanajira, hankali ya tashi, amma fara yanke tsammani, to sai taimakon Allah subhanahu wataala yanzu. Wannan ita ce jarabawa, kuma ita ce sunna Allah subhanahu wataala. Muka yi tadabburi, muka kalla ayoyi na Alqur'ani da yawa, zamu ga a ƙarshen dai yanayi dai Allah ya yi alƙawari nasara ga muminai da musulunci a kowane mahali, kowane, ko da sun yi rauni, ko da an shiga wani yanayi mai kunci, ko da an ji zafi a zuciya, da gaske ne a ɗifa. To amma ba emotion za a sa shi ne yake hukunci a komai ba. Lallai sunna Allah ce za a yi nasara, muminai su ne da nasara, ko da an sha wahala. Dama ana cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, to gaskiyar nan za ta bayyana. Kuma wannan sunna Allah ce, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.